بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وفي حديث آخر رواه حذيفة.
Ya zo a cikin wani hadisi daban wanda sahabi Huzaifa ya rawaito shi.
بشرني يعني ربه عز وجل.
Shugaba yake cewa Ubangiji na yi min bishara.
أول من يدخل الجنة معي من أمتي 70,000، مع كل ألف 70,000، ليس عليهم حساب.
Ya ce idan ranar alkiyama ta zo, wato farkon wanda za su shiga aljanna tare da ni daga cikin al'ummata mutane ne guda 70,000. Kowace dubu za a haɗa ta da mutum 70,000. Su waɗannan ba hisabi a kansu ba uquba. Yadda shugaba zai shiga aljannan nan haka za su bi shi su raka cikin aljanna.
وأعطاني ألا تجوع أمتي ولا تغلب.
Sannan Ubangiji maɗaukakin sarki a cikin irin abin da ya min bishara da shi cewa al'ummata ba za ta hallaka don yunwa ba. Da albarka. Sannan kuma yawa, sannan kuma Ubangiji ya bani izza, in ji shugaba, ya bani buwaya, ya bani rinjaye. Shugaba mai Alfazazi yake cewa wa qad a'jaza al-ayyama haddul ladzi bana. Yace in shugaba ya gina abu, to kwanakin duniya su taru don su rusa abin nan ba za su iya ba. Za su iya ba. Allah ya bashi izza. Duk wanda yake neman salama kada ya taso zai dimfaru wannan halara da rashin ladabi ko ƙaryatawa ko wani abu makamancin wannan. Saboda shi Allah ya bashi izza, ya bashi buwaya. Duk waɗanda suka tasan mu addininsa shafe su Allah yake yi, kashe su Allah yake yi. Allah yana zare albarkarsu ne gaba ɗaya.
والرعب يسعى بين يدي أمتي شهرا.
Sannan kuma firgici yana tafiya nan gaba ga al'ummata tsawon wata guda.
وطيب لي ولأمتي المغانم.
Ni kaɗai Ubangiji ya tsarkake koko ya halatta ganima da ni da al'ummata.
وأحل لنا كثيرا مما شدد على من قبلنا.
Sannan mu ne waɗanda Ubangiji ya halatta mana abu mai yawa na daga wanda ya tsananta a bisa waɗanda suke gabaninmu.
ولم يجعل علينا في الدين من حرج.
Kuma ni ne kaɗai wanda Ubangiji bai sa tsanani a cikin addini na ba. Addinin manzan Allah sauƙi ne da shi. Addinin manzan Allah liɗufi ne da shi. Tun daga duk abin da a addinin annabi kaji an ce kar a yi, to wannan mutlaƙan cutar da ɗan adam yake yi. Duk abin da kaji a addinin annabi an ce a yi shi, wannan mutlaƙan taimakon ɗan adam yake yi.
وعن أبي هريرة أنه صلى الله عليه وسلم.
An karɓo daga Sayyidina Abu Huraira daga shugaba sallallahu alaihi wa sallama.
ما من نبي من الأنبياء إلا وقد أوتي من الآيات ما مثله آمن عليه البشر.
Ba wani daga cikin manzanni ko annabawa, in ji shugaba ya ce, face sai Allah ya bashi abin da da ɗan adam ya ga wannan ya miƙa wuya. Yanzu Annabi Isa cewa ke wa ubri'ul akmaha wal abrasa, ni zan warkar da wanda bai taɓa ganin hasken rana ba, makaho dindin ya zo, idan ya zo Yanzu yanzun nan sai a buɗe masa idansa. To kaga wannan abin duk wanda i gani ya firgita. To wannan layin shine layin jinsin mu'jizar annabawa. Annabi Musa kaga Fir'auna ya biyo su, yadda ki kogi Baharul Qulzum, kogi ya tsage gida biyu, suka shiga da Banu Isra'ila suka wuce. Kaga wannan abun mai ban mamaki ne. Ya jefar da sanda ta zama maciji, wannan abun mamaki ne. Shugaba ya ce duk annabawa irin mu'jizar su kenan. Ma misluhu amana alaihi albashar. Da ɗan adam ya ga wannan sai ya miƙa wuya malam. To.
وإنما كان الذي أوتيت وحيا أوحى الله إلي.
Ni kuwa wahayi aka bani. Ni wahayu aka bani. Wa inna ma kana allazi utitu wahyan aw hallahu ilayya. Ni wahayi aka bani. Shine mamakin sha'anin manzon Allah. To shi wannan wahayin da aka bashi, wancan da'irar da annabawa suke abubuwan ban mamaki na gigita hankali, idan ka matso da ita da'irar wahayu na shugaba, kaman ƙwayar gero ne da dutsen Uhudu. Shine bambancinsu. Shi ai ihada ne, shi da'iratul ihadati da ake faɗa. To wannan wahayu kenan da aka ba wa manzo Allah. Qur'anin nan ba san abin da yake cikin Qur'ani ba malam. Babban mu'jizan manzon Allah kenan. Asrarul kauni duka yana cikin Qur'ani. Duk abin da ake nema ina ciki. Duk abin da kake ka sani da wanda ma baka sani ba yana cikin Qur'ani. Wannan wahayin da aka bashi, sirrukan da suke ciki ba kaɗan ba ne malam. Kaɗan ba ne. Shi yasa idan an tashi lissafa mu'ujizozinsa, to sai ka ji an yi shimfiɗa da Alƙur'ani. Yanzu nan a wannan littafin na Ashifa, idan mun zo babin mu'ujizozi, idan an ce za a fara babin mu'ujiza, in ya fara ɗauko mu'ujizar Ƙur'ani, har sai ka manta ma a babin da ake magana. Za a yi ta yi a kan Ƙur'ani, Ƙur'ani, Ƙur'ani. Asararu ne manya-manya. Wani babban alaran ma nan mun je majalisunsu na karatun Ƙur'ani, ya ce, malam, wani abu ya faru wanda nake ganin wato Ƙur'ani sai dai a yi haƙuri, gaskiya ba za a san shi ba. Da me ya faru? Ya ce a tsangayar da muke karatu lokacin muna karatun Ƙur'ani, to a cikinsu akwai wani wanda in ya rubuta sumuni ɗaya, sai ai daga safe zai fara karantawa zuwa magariba wa sumuni ɗayan nan, amma ana ɗauki allon ya manta duk abin da ya karanta. Ƙwaƙwalwarsa ba ta riƙe ko abu ɗaya. Wannan abu ya tada hankalinsa matuƙa gaya, kuma bai daina karatun ba, yi ike dai. To shine sai waɗansu ma'aikatan hanya suka zo, ko kuma irin ko Yahudawa ne ko wani dai ƙabila ne haka daga cikin fararen fata. To sai har sun saba, saboda ko aikin hanya suke ko wani aiki dai na gwamnati ne kasu. To suna magana sai ke gaya masa irin ya ga yana kuka. Ke kukan me kake? Yace idan na karanta wannan littafin allo ne mantawa nake. Gaba ɗaya ba ni da basira ko kaɗan, ba na riƙe komai. Sai dariya shi wannan ko bature ne ko mene, sai ya ce to yau za ka rabu da wannan masifar yau ɗin nan. Ce a cikin ƙur'aninku akwai, zan rubuta ma wasu kalmomi ƙwaya biyu, sai ka ji in ka gane sai ka ga faɗa mu, in ma baka gane ba sai ka yi min bayani. Amma sai da ya sa yanki ya rufe masa ido, sai ya rufe, ya kama tafin hannunsa, sai ya rubuta masa kalmomin ƙwaya biyu. A ƙur'ani suke, kalma ce ƙwaya biyu, kaga ba a ji aya ba ma ko?
Da in rubuta masa da tawadan nan, sai a rufa idan sai ya ce lashe wannan gurin don kaka ga abin da na rubuta. Da ilashe, to a sati ɗaya ya haddace alkurani. Suna nan a cikin kitabun lahi. Da ya ɗauko izu 20 ya duba ya karance, ai kawai sai ya zama wani irin abu ma, wata halitta daban ma. Ai a wannan satin ya haɗa kayan sama ya makarantar ma. Ce wata irin kwanya ce da ba su ma taɓa ganin abu mai hadda a duniya irin wannan ba. A ran nan kuma suka rabu da shi wannan mutum ɗin, wannan ko ba Yahude ne ko Bature ne, da yake suna naci a cikin binciken waɗannan abubuwa. To sirrin annabi ne fa malam, sirrin shugaba ne. To saboda haka shi shugaba wahayu aka ba shi. Yanzu kai baka ga al'ummar da aka ba wahayu ba, ga mummune wannan al'umma menene ba a yi ba yanzu? Saboda wahayu, sirrin wahayu ne dan adam daga nan ya tafi duniyar wata, ije isauka kuma sannan ya kuma dawowa gida. Kaji al'ummar wahayu ce yanzu nan ka ɗau waya ka buga sai kai magana da na China. Har an je jallin ma da har ka gama magana da shi, mamaki ko ƙwallo ɗaya ba zai shigo ƙwallo ka ba, ka saba ma. To al'ummar wahayu kenan. An yi keke, an yi babur, an yi mota, an yi jirgi, an yi rocket, duk abin da ake buƙata an yi. Sirrin al'ummar manzan Allah kenan. Wa inna ma kana allazi utitu wahya aw hallahu ilayya. Isa kaje na cewa in attabi'u illa ma yuha ilayya. Wannan wahayin fa malam sai shugaba malam, sai shugaba Muhammad. Saboda sirrinsa ne. Yanzu sa annabi Musa ba a musu wahayin ba, annabi Isa ba an bashi littafi ba, duk sawa'in nan ba akwai suhufu na Allah ba da saukar da su. To amma ba su a wannan da'irar ba su ake ba da wannan yaren shugaba yi magana ba. Shi nasa wannan da'irarsa iyaka kenan. Shi yasa yana zuwa Allah ya ce duk an shafe wa'ancan. La tuzkuru kutubas sawalifi indahu. Inji Busiri, kar in zaka faɗi shugaba, kar ka sake ka faɗi littafin wani wanda ya gabata. Ce ba annaharu, rana ce fa ta fito, fa dafi ulqin dila, ka kashe cocila, ba ta yi aiki ba. Haka shugaba yake sallallahu alaihi wasallam. To
فأرجو أن أكون أكثرهم تابعا يوم القيامة.
dan haka nake sa ran a ranar alkiyama kowa ma mai bi na ne, dan na fi kowa mabiyi a ran nan. To annabawan mace za su kama al'ummarka sai su shiga.
معنى هذا عند المحققين.
To ma'anar wannan a gurin masu binciken hakika na tabbatarwa
بقاء معجزته ما بقيت الدنيا.
shine wanzuwar mu'jizan manzan Allah muddin duniya ta wanzu. To
وسائر معجزات الأنبياء ذهبت للحين.
sauran mu'jizozin annabawa ko sun tafi a take. Yanzu duk wanda bai je taron Fir'auna ba ya ga yadda sanda ya zama maciji? Ai bai gani ba. Kana zuwa gun a ce ai an gama, ya ɗau sandarsa ya koma, ya kama macijin ya koma sanda. To
ولم يشاهدها إلا الحاضر لها.
ba wanda yake mushahadar wannan sai wanda ya zo gurin, sai wanda ya halarci lokacin, to shine ga wannan mu'jizozi.
ومعجزة القرآن يقف عليها قرن بعد قرن.
Shi ko mu'jizar alqur'ani mutum zai tsaya a kanta ƙarni bayan ƙarni, zamani bayan zamani.
عيانا لا خبرا إلى يوم القيامة.
Ganin ido zaka ganta, ba labari za a baka ba a ce an taɓa yin wani littafi da annabi ya zo da shi sunansa ƙur'ani. A'a, yanzu yanzu nan ma ka fita yanzu nan kowa zai ɗauko ma, kowa nan yana da ƙur'ani.
Kwaish yadda zaka karanta qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, haka kamilu zati ya karanta. Ba a ƙara alu ba, ba a rage alif ba. Kuma yau shekara 1000, malam, shekara 100 ma haukata ɗan adam take yi. Shi in shi yayi ɗarin ya fita daga hayyacinsa. In labari za a baka na shekara 100 sai ka dinga ganin hazo a ciki. Amma shugabanmu ne da an zo fara bayani sai ka ji kamar yanzu ka je Madina ka gan shi. In kuma ka je Madinan sai ka ɗauka ɗazu yayi wa Fatima. Ita shekara dubun an sa dutsen nika an nike ta. Dutsen ma'ana ya nike shekara 1000 ɗin nan malam. In ku kawai waya 1000 ɗin nan akwai ban mamaki. To banda 1000 ɗin akwai 400 ma suna nan akai na shigarsa Madina. Bayan 400 ga 48 yanzu muka shiga. To ita kanta 400 ta gagara halitta duka. To tsawon lokaci ne malam tsakaninmu da shi. Ƙarnin ya zamani ya yi nisa tsakaninmu da shugabanmu alayhi salatu wassalam. Amma saboda matsayinsa mala sai ka ji gamar gashi ma kana ta'ammali da shi yanzu. To
فيه كلام يلوم.
To aka Yace a cikin wannan akwai wani zantuka dogwaye da aka yi, wannan kuma shine dai iya abin da na zaɓo na yi wa mutane bayani.
هذا نقبله. وقد بسطنا القول فيه.
Hakika mun shimfiɗa magana a cikin wannan.
وفيما ذكر فيه سوى هذا آخر باب المعجزات.
A cikin ƙarshen babu mu'jizozi alƙali ya ce na yi dogon bayani, in an je can za a same shi.
وعن علي رضي الله عنه.
An karɓo daga Sayyidina Ali, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
كل نبي أوتي سبعة نجباء.
Kowane annabi an bashi bakwai daga cikin zaɓaɓɓu kuma waziransa guda bakwai.
رفقاء من أمته.
Waɗanda suke abokan tafiya daga cikin al'umman nan tasa.
وأوتي نبيكم صلى الله عليه وسلم 14 نقيبا.
Shi kuma manzon Allah yana da nujaba'u guda 14.
منهم أبو بكر.
Akwai Sayyidina Abubakar.
وعمر.
Akwai Sayyidina Umaru.
وابن مسعود.
Akwai Sayyidina Abdullahi dan Mas'ud.
وعمار.
Akwai Ammaru, Sayyidina Ammaru. Akwai Sayyidina Ali. Akwai Sayyidina Hassan. Akwai Sayyidina Husaini. Akwai Sayyidina Miqdad dan Aswad. Akwai Abdullahi dan Mas'ud. Duk akwai su a ciki. Suna daga cikin nujaba'u. Martabobi ne. Da wannan kuma sai a dawo yaran arbabul qulubi. Su suka san wannan. Yanzu akwai babban shehin nan na bakin ruwa, Shehu Mijin Yawa. Akwai littafinsa da ake kiyansa Sullamu Diraya. Nan za ka je ka ji yadda aka yi filla-filla da wannan bayani. Daki-daki, makamai-makamai na da'irar auliyawu. Ina jin ko sai na Ali ne yake ake tambaya sai yake cewa Allah baya barin duniya sai da halifofinsa. To halifofinsa akwai su a fili, akwai su a ɓoye. Na fili su ne sarakuna. Ba yadda za a yi rayuwar ɗan adam ko arna ne su rayu ba wani shugaba. A ce kowa zaman kansa yake har abada, Allah bai shirya haka ba. A sai an samu wani wanda duk wula'ar wa'annan mutanen za su ce yau kai ne alƙiblan. Musulmai ne ko ba musulmai ba ne, wannan alƙawarin Allah ne. To wannan a duniyance kenan. Hakan nan a duniyar sairi zuwa ga Allah wajen hasken zuciya, to nan ma akwai waɗannan sarakunan dai akwai su, su a ɓoye suke su kuma na Allah ne. To
وقال صلى الله عليه وسلم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
إن الله قد حبس عن مكة الفيل.
Ubangiji ya tsare giwa ta kasa dimfaran Maka ta je ta rushe Ka'aba.
وسلط عليها رسوله والمؤمنين.
Yace ni kaɗai aka sallada in je in yi kace-kace da kafiran nan, in buɗe Maka, In cinye garin Makan gaba ɗaya.
وإنها لا تحل لأحد بعدي.
Kuma sannan bata halatta ga kowa ba bayana, wani ya zo ya ci maka har abada babu ba iko.
وإنما أهلت لي ساعة من نهار.
Nema Allah ya halatta min ita ne wani lokaci na rana, a nan wannan sa'a na shiga.
وعن العرباض بن سارية.
An karɓo daga Irbadu ɗan Sariyata.
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
Ya ce, na ji shugaba yana cewa,
إني عبد الله وخاتم النبيين.
Shugaba mala kaji fa ce inni Abdullahi, ni bawan Allah ne, kuma ni ne cikamakin annabawa duka.
وإن آدم لمنجدل في طينته.
Ba fa yanzu wannan matsayin ya faru ba, lokacin ko kera Adamu ma ba yi ba, nake Abdullahi kuma khatamun nabiyina.
وعدة أبي إبراهيم.
Ko da kuka ji a Qur'ani Allah yana cewa Annabi Ibrahim yana cewa rabbana wa ba'as fihim rasula, to ni ne wannan addu'ar da wannan rasulan din da kuka ji Ibrahim yana faɗa, to ni ne Annabi Ibrahim yake roƙon Allah, tunda ya ajiye zuri'arsa biwadin gairi zai zar'in, waje wanda ba komai, to yana so su samu komai, don haka yake roƙon Allah ya kawo ni. Ai da sai dinga cewa kaza kaza, a rabbana wa ba'as fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi.
وبشارة عيسى ابن مريم.
Annabi Isa da kuka ji yana bisharar nan, to ni ne wannan wanda Isan yake faɗa. Iz qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taura wa mubashiran bi rasulin. Kaji fa, wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmadu. To wannan Ahmadun ni ne Ahmadun nan, kan ji shugaba.
وعن ابن عباس
An karbo daga dan Abbas yake cewa
إن الله قبل سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم على أهل السماء.
Allah ya fifita shugaba Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a bisa mazuwa sama, inji sai na Abdullahi dan Abbas ya ce duk halittar Allah take sama, Allah ya fifita annabi a kansu.
وعلى الأنبياء صلوات الله وسلامه عليهم.
Sannan ya fifita shugabanmu akan annabawa dukkaninsu baki ɗaya, tsiran Allah da amince tabbata gare su.
قالوا فما فضله على أهل السماء؟
Sai almajiran sai na Abdullahi dan Abbas suka ce da shi, to akar makalla, me matsayin fifikon manzon Allah akan halittun sama?
قال إن الله تعالى قال لأهل السماء.
Sai ya ce, Ba ku ji Allah ya ce da ahalin sama ba, su ne mala'iku tsarkaka wanda yake cewa la ya asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna, su ne wanda suke cewa ma minna illa lahu maqamun ma'lum, suna cewa wa inna lanahnu safuna wa inna lanahnu almusabbihuna. Su fa suke wannan kira, Allah yake musu wannan kirari.
ومن يقل منهم إني إله من دونه الآية.
Zina Abdullahi dan Abbas ya ce ba ku ji abin da Allah ya ce ba? Ya ce da ahalin sama tun daga kan mala'ika Jibrilu har mala'ika na ƙarshe, ya ce wa man yaqul minhum inni ilahu, duk a cikin wanda na halitta a saman nan wanda ya kuskura na ji ya ce shi abin bauta ne, fa zalika najzihi jahannama. Allah ya ce wallahi a jahannama zan sa shi, sai ne masa azaba ba ya kankanuwa ba. Duk wanda na ji ya ce shi abin bauta ne, ma'ana ya saba mun yayi da'awar allantaka ko wani abu, ya ce kona shi zan yi, kona shi zan yi.
وقال لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
A daidai nan ko sai i kalli shugabanmu alayhi salatu wassalam, sai ya ce da shi,
إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
To daga nan Abdullahi dan Abbas ya ce duk wani bawa sai dai ya haƙuri, sai dai ya haƙura ya sallama wa shugaba, sai dai ya sallama wa shugaba.
Jama'a, wannan fa shine ma'anar Allah ya sanya shugaba shine mahallin duba. Ya sanya shi shine abin dubawa, halara shi take kallo. Sannan ya ce duk mutane kowa ya sa annabi a gaba, ya duba shi, ya kwaikwayo da shi, ya ɗabi'antu da ɗabi'o'insa. Al'amura duk na wani hayaniya kakka lura da su, ka lura da shugaba Muhammad. Amma shi manzan Allah sai Allah ya ce inna fatahna laka fathan mubina. Sai ya ce me? Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Na ce da duk mala'ikun da na halitta, duk wanda isa ke itaka min jallayi sai na kona shi. To amma yanzu shugaba kai an dawo fassarar ma liya gafira lakallahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara, in ma da za a ce za ka yi laifi to i laifin ba komai. Dan ma da za a ce ka taɓa yin laifin, to shi wanda kai din ya wuce ba komai, na yadda. To sai ka shirya kuma nan gaba ma za ka kuma yi, to wanda baka yin ba ma na yafe maka. To kaji su kuwa wanda ba kai ba na riga ne fa musu shaida cewa ba sa saba mun, ba duk abin da nace shi suke yi, amma ya ce wallahi suka yi min laifi na kona su, in ji Allah. To kai kuma ka shirya ma duk wanda ka taɓa yi ma in ka taɓa yi ba komai na yadda da shi, wanda za ka yi nan gaban ma na yafe maka. Wai a fassarar ma fa ta farkon wacce muku mun san shugaba ma'asumi ne, bai taɓa laifi ba. Kana so ma ka shiga aljanna, to je ka da aiki irin nasa. Allah ya ga ka taɓa kwaikwayarsa, ka ce yanzu wannan abin da na yi, na yi ne don shugaba haka yake yi, na yi iya iko na. To Allah ya ce duk laifinka na gafarta ma. Shi ne liya gafira laka Allahu ma taqaddama min zambika. Allahu akbar.
قالوا فما فضله على الأنبياء؟
To menene suka ce da Abdullahi dan Abbas, to meye darajar shugaba fifikonsa akan annabawa?
قال إن الله تعالى قال
Sai ya ce Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce
وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه الآية.
Ya ce in ji Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Abbas ya ce ai kun ji da Allah zai maganar annabawa manzanni, ce yake wa ma arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi. Kowane annabi in na tashi zan aiko shi da harshen mutanensa nake aiko shi, ya je ya haɗu da mutanensa ya isar da sako, magana ta ƙare. To
وقال لسيدنا محمد
da ya kalli shugaba ku akan wannan matsayi sai ya ce masa
وما أرسلناك إلا كافة للناس.
Allahu akbar. Allah ce ban aiko ka ba ya Rasulullah illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Duk mutanen duniya kai annabinsu ne, kowa da kowa. Ko ka zo misali ka bayyana sai ga annabi Musa yana nan, to yanzu shi ma dan al'umma ka ne. Annabi Ibrahim yana nan ka bayyana, to yanzu ba wani magana annabta, shi ma ɗaya ne daga cikin sahabbanka. Shine ka fatan linnasu din bashiran wa nazira. Yanzu wannan harshen wannan kalmar ba ita ta haifar da abin da muke ciki ba yanzu. Yau shekara 1448, amma an jima za mu yi sallah azhar a nan, gaba da mu ma za a yi, dama da mu za a yi, hagu da mu za a yi, da asusuba ka ji ana ashhadu anna muhammadan rasulullah. Yau shekara 1000 da wannan aiki, kuma daga nan zuwa inda yake mulamulai ne dubbanni ga suna, saboda cewa shine tabbas da Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nazira. Yau a ƙasashen Amerika da Ingila kaman gobarar daji shiga addinin manzon Allah ake yi. Mutum ya ɗau wata mas'ala isaka a gaba ya dinga binta, ya dinga binta, Har sai sunan shugaba ya bayyana a gabansa, ya gane shine gaskiya. Sai to shikenan, magana ta kare. Sai su ta shiga, suna ta shiga addinin Allah. Wanda duk ba shi ba, iyaka unguwarsu aka aike shi, iya garinsu, iya mutanensa, su ke nan mutanen. Wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yaziduna. Wani annabi ma kaji sai da Allah ya kidaya ya lissafa mutanen nasu. Mutanen nasu su 100,000 ne da dan wani abu. Za su dan karu akan 100,000 din, mi'atu alfin aw yaziduna. Shugaba fa mala. Allahu akbar.
وعن خالد بن معدان.
Khalid, an karbo daga Khalid dan Ma'adana.
أن نفرا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Waɗansu mutane suka je gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama.
قالوا يا رسول الله أخبرنا عن نفسك.
Suka ce Suka ce ya shugaban talikai, labari zaka ba mu, wai ya kake ne kai? Yi mana bayanin kanka, muna buƙatar bayani. Wannan hawali ne fa malam, ba wai haka kurin dan sha'awar kansu suka je suka yi wannan tambayar ba. An kana tare da shi zuciyarka fellawa take da gudu malam, sai yana ina sarrafa ma ita, ina nuna maka ya za a yi, ya za a yi. To suna ganin asararin Allah a tare da shi, suka ce wai shugaba da Allah kai mana bayani, wai ya kake, ya lamarin ka yake ne? Iman ƙara mana bayani ko ma samu abin kamawa.
وقد رويناه عن أبي ذر وشداد بن أوس.
Kuma irin wannan ɗin ma hadisin an rawaito shi daga Abi Zarrin da Shaddad dan Ausu.
وأنس بن مالك رضي الله عنه.
Da Anas dan Maliku, Allah ya ƙara yadda gare su.
فقال.
Sai shugaba sai ya ce da su, To ku saurara, zan muku bayani.
نعم. أنا دعوة أبي إبراهيم.
Ni ne addu'ar Annabi Ibrahim. Kaji fa, ni ne addu'ar Annabi Ibrahim. Da ya ce
يعني قوله ربنا وبعث فيهم رسولا منهم.
Ya ce rabbana wa ba'as fihim rasulan minhum, Allah ka aiko musu babban manzon nan naka. To ya ce wannan rasulan din ni ne wannan rasulan din da Annabi Ibrahim ke faɗa.
وبشر بي عيسى.
Ni ne wanda Annabi Isa ya yi bishara da ni, ya ce wa mubashiran bi rasulin ya ati min ba'di ismuhu Ahmadu. To ni ne Ahmadin nan da kuka ji ana faɗa.
ورأت أمي حين حملت بي أنه خرج منها نور أضاء له قصور بصرى من أرض الشام.
Kuma ni ne wanda mahaifiyata lokacin da ta samu ta ɗauki ciki da ni, sai da wani haske ya fito daga jikin zatin jikinta. Hasken nan sai da ya haskake katangun Busra tun daga ƙasar Sham. An kana ƙasar Sham sai ka hango Busra, kana ganin me yake gudana. Duk faɗin duniya yadda haske na yi mamaye ko'ina.
واسترضئت في بني سعد بن بكر.
Kuma ni ne wanda aka kai ni a shayar da ni a Banu Sa'ad bin Bakarin. Nana Halima ta ɗauke ni ta tafi da ni garinsu.
وبينا أنا مع أخ لي خلف بيوتنا نرعى بهما لنا.
Ya ce wata rana mun fito bayan gari, mun fito bayan gidaje, muna kiwon dabbobinmu.
إذ جاءني رجلان عليهما ثياب بيض.
A daidai gurin sai ga waɗansu mazaje guda biyu sun zo suna sanye da fararen kaya, in ji shugaba.
وفي حديث آخر ثلاثة رجال.
A wani hadisin shugaba cewa mutane ne guda uku suka zo.
بقصد من ذهب مملوءة ثلجا.
Da tasa ta zinare an cika ta da kankara.
فأخذاني فشقا بدني.
Sai suka kama ni, suka riƙe ni, suka zo sai suka tsaga cikina.
قال في غير هذا الحديث.
Ya faɗa a cikin wani wannan hadisi.
من نهري إلى مراك بدني.
Daga kan ƙirjina har zuwa kusa da cibiyata.
ثم استخرجا منه قلبي فشقاه.
Sai suka fito da zuciyata, sai suka tsaga zuciyar tawa gida biyu.
فاستخرجا منه علقة سوداء.
Sai suka fito da wani gudan jini daga cikin wannan zuciyatawa. To, wacce take mai launin duhu haka take, sai suka fito da ita.
سوداء. فطرحاها.
Kalar ba kalar jini ce, wato ka san jini idan ya taru sai ka ga ba kalar jinin zaka gani ba, kaman bakin abu zaka gani. Sai idan ka jawo shi haka ya ragu, sai kuma ka ga ya zama kala ko an zuba ruwa. To lokacin ya ce gudan jini ne a ciki, amma kan zuciyarka ta baka wai bakin bakin abu kamar wannan bakin, ba haka ake nufi ba.
فطرحاها.
To sai suka ɗauko ta, sai suka jefa ta a ƙasa.
ثم غسل قلبي وبدني بذلك السلب حتى أنقياه.
Sannan sai suka wanke zuciyata, suka wanke cikina da wannan ƙanƙarar nan hida suka tsaftace gurin nan tab. Shine wanda daga cikin rijalu ya ce, wai kai a ganin ka wannan gudan jinin da aka ɗauko daga cikin zuciyarsa? Sai aka yi suka sa ta a cikin ƙasa, saboda za a yi sha'ani a gaba, mutane tawaga za su zo da yawa, kuma shine gatan halitta duka, shine annabin farko, annabin ƙarshe, kuma a jikin zatinsa aka tattare dukkan alkhairi. Sai aka sa shi a cikin ƙasa. Da aka sa shi a cikin ƙasa, duk wani abu na kayan baramun ƙasa ta dalilin wannan abin da ya samu. Da ba a sa wannan abin a ƙasa ba, ba man fetur a duniya, babu zinare, ba duk komai babu. Albarkacin annabi ne kawai kake ci, ko ka gane ko baka gane ba. Wannan wani ma'abocin haske ne, shi Allah ya masa kashafi da wannan ɗin yake, shi a ganinsa haka ne. A hakan ne kuwa malam. Ƙwarai.
قال في حديث آخر.
Ya zo a cikin wani hadisi daban.
ثم تناول أحدهما شيئا.
Sannan sai ɗayansu ya ɗauko wani abu, in ji shugaba.
فإذا بخاتم في يده من نور يحار الناظر دونه.
To da ya ɗauko abin sai aka buɗe shi, ashe hatimi ne, kaman wani zobe ne, wanda shi wannan ɗin zoben ba wai na ƙarfe ba ne ko na gwal ko na wani abu, na dunkulan haske ne, haske ne kawai aka fito da shi a haka.
يحار الناظر دونه.
Wanda mai duba yake gigicewa koma bayansa, in an ce kalle shi ka gigita, ba za ka iya kallon abin ba.
فختم به قلبي.
Sai isa shi a cikin zuciyar tawa. Da isa shi a cikin zuciyar, bayan an cire wancan gudan jini, sai aka ɗauko wannan hatimu sai aka saka a cikin zuciyar, sai aka ɗinke aka yi wa zuciyar hatamu. Hatamu shine a ɗinke gurin ba da zare da allura ba, a ɗinkin da komai abinka ba za ka gane an tsaga nan gurin ba, shine hatamu ai.
فامتلأ إيمانا وحكمة.
Sai wannan zuciya ta cika da imani, ta cika da hikima.
ثم أعاده مكانه.
Sannan sai in mai da ita inda take a cikin ƙirjin nawa.
وأمر الآخر يده على مفرق صدري فالتأم.
Ɗaya daga cikin mala'ikun sai isa hannunsa, sai ishafa inda aka tsaga ɗin. Da ishafa inda aka tsaga tun daga kan ƙirjina har izuwa kan cibiyata, to sai ya koma gurin ya kaman ba a taɓa tsaga komai ba gurin.
وفي رواية
Ya zo a cikin wata ruwaya,
إن جبريل قال:
mala'ika Jibrilu ya ce,
قلب وكيء.
shi mala'ikan ya ce, kai, wannan zuciya akwai sha'ani a cikinta. Zuciya ce Ta cika da lamarin Allah wannan zuciya.
أي شديد.
Ai mai tsanani.
فيه عينان تبصران وأذنان سمعتان.
A cikin zuciyar na akwai idanuwa masu gani, akwai kunnuwa masu ji.
ثم قال أحدهما لصاحبه.
Sannan sai ɗaya daga cikinsu, sai daga cikin mala'ikun sai ya ce da ɗayan,
زنه بعشرة من أمته.
Mu je a ɗauko sikeli daga halara, muna so za mu auna ƙarfin lamarinsa, ya ƙarfinsa yake, ya daidaituwarsa take, ya ƙarfin rinjayensa yake da sauran wani ɗan adam. Ɗauko shi ka ɗauko mutane 10 waɗanda kowanne ya kai karansa ya kai tseko a halar Allah, a auna shi da su mu ga waye jerin jayo.
فوزنني بهم فرجحتهم.
Manzo Allah ya ce sai aka ɗora ni a sikeli, aka ɗora mutum 10. Da aka ɗora mutum 10 sai na rinjayi mutum 10 gaba ɗaya.
ثم قال زنه بمئة من أمته.
Ya ce ƙarfinsa ya fi na mutum 10, ɗebo 100 ka zuba a ciki. Ɗebo mutum 100 riƙaƙƙu manya-manyan akabirin rijali su za ka zuba a kai. Nan fa maganar ƙarfin ruhi ake mala.
فوزنني بهم فوزنتهم.
Sai ya auna ni da mutum 100, sai ya zama ni ga ni a sikeli ga mutum 100 kamar ba a ɗora kowa ba.
ثم قال زنه بألف من أمته.
Ya ce kai ya fi ƙarfin mutum 100 wannan, zuba 1000. Auna shi da mutum 1000 shugaba.
فوزنني بهم فوزنتهم.
A da ya auna ni da mutum 1000 sai zama tun kamar yadda aka zuba 10 nan dai haka scaling yake. 1000 ba za su iya da ni ba. Sirrin manzo Allah ya rinjaye su.
ثم قال دعوا عنك.
Sai ya ce da shi kaga karka kuma ɗebo kowa ka zuba a nan gurin, ka ƙyale shi.
فلو وزنته بأمته لوزنها.
Ya ce wallahi ka ɗebo al'ummarsa gaba ɗaya ka ɗora shi akan wannan akan sikeli, ka ɗebo al'ummarsa min awwaliha ila akhiriha ka ɗora a sikeli, za ka kama ba ka ɗora komai ba.
قال في الحديث الآخر.
A wani hadisin daban kuma sai ice,
ثم ضموني إلى صدورهم وقبلوا رأسي وما بين عيني.
Ice nan fa wannan ya kama ni ya rungume ni, suka dinga sumbanta tsakanin idona, suna sa sa a ƙirji, suna sa ni a ƙirjinsu, suna rungumata, suna jin daɗi, sun ga aikin Allah malam.
ثم قالوا يا حبيب.
Sannan sai suka ce, Allahu akbar. Kaji taken da suka yi masa, ce ya habibu. Don ba su ce haka ba ya za su ce mana? Ce ya masoyin Allah. Allahu akbar.
لم ترى.
Daga yau kar wani abu ya firgita ka.
إنك لو تدري ما يراد بك من الخير لقرت عيناك.
Ce da ka san me ake nufi da kai da kai mamaki. Ka san ko me Allah yake nufi da kai? To malam wannan shine abin da yake ta gudana. War wanda Allah ya bashi annabi ya ji daɗi.
وفي بقية هذا الحديث من قولهم.
A cikin ragowar wannan hadisin kuma sai suka dinga cewa,
ما أكرمك على الله إن الله معك وملائكته.
Bayan duk sun gama wannan aiki ya tashi tsaye ya tsaya. A lokacin shi dan uwansa na shayarwa ya tafi da gudu mala. Ina gaggawa ije ya samu na Halima ya gaya mata, in kin je ma ba za ki same shi da rai ba, domin ya ga sanda aka tsaga ƙirjin ai ya gani. To shine bayan sun gama ya miƙe tsayen nan yana tsaye alayhi salatu wassalam, sai suke ce da shi, ma akramaka ala Allah, muna mamakin girman ka a gurin Allah. Kaji fa suka ce domin inna Allaha ma'aka, Allah yana tare da kai, wa mala'ikatuhu, duk mala'ikun Allah suna tare da kai. A lokacin shekararsa 2 a duniya fa mala, shekararsa 2 a duniya, ina gidan Nana Halima.
قال في حديث أبي ذر.
Ya faɗa a cikin hadisin nan na Abu Zarrin.
فما هو إلا أن وليا عني.
Yace ba wani abu kuma sai kawai na ga duk sun ba da baya kuma duk sun tafi.
وكأنما أرى الأمر معاينة.
Yace kai ka ce ina ganin abin har yanzu ga su nan a ido na kamar ina ganin su, in ji shugaba.
وحكى أبو محمد المكي.
Abu Muhammad al-Makki ya hakaito da Abu Laysu Samara Kandiyu Da waninsu.
وأبو الليث السمرقندي. وغيرهما. أن آدم عند معصيته قال.
Cewa annabi Adamu yayin da ya ci ‘'ya'yan itaciyan nan sai ya ce,
اللهم بحق سيدنا محمد اغفر لي خطيئتي.
Ya Allah, na ji yanzu na ci ‘'ya'yan itaciyan nan, amma ina gama ka da girman Sidi Muhammadu, ka yafe min laifin nan, ka yafe min, dan na ci ‘'ya'yan itaciyan nan, kai min rangwame, amma ina gama ka da Sidi Muhammad. Min afuwa.
ويروى وتقبل توبتي.
Kuma an ruwaito cewa yana cewa kuma ka karɓi tuba na.
فقال له الله.
Sai Allah ya ce da annabi Adamu,
من أين أردت سيدنا محمدا؟
A ina ka san shugaba Muhammadu?
قال.
Sai ya ce,
رأيت في كل موضع من الجنة مكتوبا لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Ai a aljanna ne duk ko ina a aljanna sunansa nake gani. La ilaha illallah. Gaba akwai girma mala.
ويروى محمد عبدي ورسولي.
A wata ruwayan ma sai aka ce abin da na gani a aljanna duk inda na daga ido na inji annabi Adamu gani nake an rubuta Muhammadun abdi wa rasuli. Sidi Muhammadu ne bawana, Sidi Muhammadu ne manzona.
فعلمت أنه أكرم خلقك عليك.
To don haka na gane in na yi mamagiya don shi duk abin da nake nema zan samu. Haka yake mata. Allahu akbar.
فتاب الله عليه وغفر له.
Allah ya ce duk abin da kai na yafe ma, na gafarta maka. Ariya ma ba sai aka dawo ana sun maji tabahu rabbuhu fataba alaihi wahada, saboda ya biyo ta ƙofa. Ya biyo ta ƙofa mala.
وهذا عند قائله تاويل قوله تعالى فتلقى آدم من ربه كلمات.
Saboda haka shine tawilin wanda yake cewa watalaqi Adamu min rabbihi kalimatin. To wannan kalimatin ɗin nan su ne dai wannan bayanin na shugaba Muhammad da ya dinga cewa ka gafarta mu saboda shi. Sa mutane ba mu da wani gata a duniya sai shugaba malam. Girmama shi, mu so shi, ko bawa ya fahimta ko bai fahimta ba, ka san akwai ulumin da ba buƙatar ganewa kama ake ba. Kai dai kawai an gaya ma ne, ko duk wannan abubuwan da Allah ke gaya wa mutane na sha'anin shugaba, wai yana rarrashin su ne don su zo su bi shi. Yana gaya musu ne kun ga yadda yake a gurina, ko ka bi shi ka yadda da shi, ko kakka bi shi ni ne sarkin ƙarfi sai in hallaka ka. Shugaba ana sanar da bayi ne kawai ba don wai muradin wai an ne musu magiya su zo su bi shi ba. A shi na Allah ne. Isa duk sai ka je na mai da lamarin zuwa gare abdi wa rasuli, bawana ne kuma manzona ne. Duk abin da yi masa yana cewa wannan kalma da yake inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Duk waɗannan abubuwan gaya wa mutane yake yi, kun ga fa yadda na yi shi, ba wai ina neman sahalewa ku ku gane cewa ai tunda ka ce mutum ne ya akai ka bashi kaza ka bashi kaza ka bashi kaza, ba ta wannan ake yi ba. Ko in kun ji ina cewa wa in tudi uhu ta hatadu, wannan amfanin kanku ne, yi ba za ku ƙara maka komai ba. Ya rasulun minallahi katulu suhufan mutahhara, ke sa waɗanda Allah iya da za su samu saninsa su samu haskensa, sai suka yi abin da idace a haƙƙin nasa, suka yi abin da idace da shi, Sallallahu alaihi wasallam. Ka duba sahabbai malam abin da suka yi, irin yadda duk wanda ya sallama masa kuma ran nan ya bar wata sabga tasa gaba ɗaya, ya koma wannan harka kuma har i koma ga Allah. Allah ba mu albarkacin shugaba. Wannan shine shugaba sallallahu alaihi wasallam malam. Dinga girmama shi, je ka ɗauko ta waya ka ce zaka jingina masa. Eh, yanzu a wannan abubuwan mutum zai dinga lalubo wai wasu kalmomi wai ya daidaita wa mutane, wai ka ku wuce gona da iri. Eh, wuce gona da iri shi a haƙƙin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ai an faɗi me ake nufi da wuce gona da iri, masanansa sun faɗa. Kakkace shi Allah ne, shi bawan Allah ne. Allah ya ce shi bawana ne kuma manzo na ne. Eh, amma ya lissafa makamai fa manya-manya kuma dole a iya wannan iyakokin zaka tafi, amma kuma yayi zantuka kala-kala a kansa, ya faɗi abubuwa da duk ma'aunin da yake kwakwalwarka an karya shi, wallahi ba za ka gane. Sai dai ka ce na sallama maka ya shugaba. To Allah ka ba mu sallamawa. Shehu na Shehu Alharazimi, Allah saka masa da alkhairi, saka masa da alkhairi, Allah ƙara masa karama, Allah haskaka kabarinsa. Halifa Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ƙarfafa masa, Allah ƙarfafa masa gwiwa. Dukkaninmu nan baki ɗaya kowa Allah ya masa albarka. Allah ka sa mu a cikin albarkan manzon Allah, da abin da ya dame mu Allah ka yi mana maganinsa. Ƙasar mu Najeriya Allah ka ba mu mafita, Allah ka ba mu kyakkyawan makoma, Allah ka ɗauke mana wannan bala'ai, bala'o'i da ake ji a garuruwan musulmi. Ana bazama mutane daga garuruwansu, ana korarsu, ana kashe su, kullum abin da ake ciki kenan. To mun kawo ƙara gurin Allah, mu ma yadda annabi Adam ya ce dan shugaba Muhammadu ka yafe min abin da na yi, to mu ma muna cewa dan Sidi Muhammadu, ya Allah bala'in da ƙasar nan tamu take ciki arewacin Najeriya nan, Allah dan Sidi Muhammadu, dan shugaba Muhammadu, Allah ka ɗauke mana wannan bala'i, Allah ka ɗauke mana wannan bala'i, Allah ka inganta rayuwarmu, ka kawo mana taimakon gaggawa, albarka sayyidina Rasulullahi. Marasa lafiya mu duka Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiya ka inganta lafiyar mu, ka ɗauke mana damuwa bi haƙi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.